Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu abokan hira, barkamu da warhaka. To kamar dai koyaushe, yau ma ga ni ɗauke da wani sabon labarin wadda Hassana Suleiman Ismail, wadda aka fi sani da Sana S. Matazu, ta wallafa mai suna Kuskuren Wasu. Tarƙashi, kuskuren wasu. Yakan iya shafar wasu, wasu kuma yakan ƙare akan iyaka waɗanda suka yi kuskuren ne. Shin, wannan labarin na kuskuren wasu ya shafi wasu ne? Ko ko ya tsaya iyaka waɗanda suka aikata shi? Kun san dai Sana Matazu ba baya ba wajen tsara labari. To da fatan za ku kasance da ni domin jin wani irin darasi ya kawo mana. Bismillahi Rahmanir Rahim. Shimfiɗa. Fatima Aliyu Shira. Sam ta kasa fahimtar dalilin da zai sa a kira mutum miji, amma a ce sai matarsa ta shata layuka a tsakaninsu idan tana son zamanta da shi. A zatanta aure amintacciyar tarayya ce tsakanin mace da namiji. Amma abin da take gani yana faruwa da al'ummata ya fi kama da mulkin mallaka. Kullum koken mata akan maza ne. Kullum tana tambayar kanta, haka rayuwar mata za ta kasance? Kullum su ne koma baya? Ta sha jin an ce aure shine mutuntakarsu. Abin tambayar a nan shine, aljanna ba ta samuwa ga 'ya mace dole sai ta hanyar aure? Idan mace ba ta yi aure ba, ita ce lalatacciya. Amma kuma yayin da ta karɓa alamantuwar martaba aure, sai ta zama baiwa? Baiwan ma ba irin wadda za ta amsa sunan baiwa mai bauta ba. Sai ta zama baiwa da za ta karɓi kowace irin ƙasƙantacciyar rayuwa saboda kawai an makala mata kalmar nan ta mace matar aure? Ba ta manta huɗuban malaminsu kan cewar Allah Ubangiji da kansa ya ɗaga darajar maza a kan mata. Amma hakan ba yana nufin mace ta zama kamar tabarmar zamansu ba, ko kuma dogaransu wajen cutar da ita. Komai namiji ya sai a kira shi da ado, bayan kuma idan aka yi masa duban tsanaki, dodon ado ne ga rayuwar 'ya mace. Wannan wace irin rayuwa ce da farin ciki da nutsuwar mace ba su da muhimmanci a gidan aure? Wace irin al'ada ce da ke manta da cewar mace ma abar halitta ce mai zuciya a cikin ƙirjinta? Anya akwai wanda ya fi dacewa da a tausaya wa sama da rayuwar 'ya mace? Maryam Tukur Malumfashi. Ta rasa dalilin da zai haifar da ƙasƙantacciyar rayuwa a duniyar ma'abota sadaukarwa domin rungumar 'yancin rayuwa. Ta so kwatanta dagiya domin tabbatar da ƙimar ahalinta. Sai dai kuma kash, wannan tambarin mai ɗauke da sarewa ya don kwafar da duk wani motsi nata. Masu salon magana na cewa uwa dajin ɗanta. Kasantuwarta dajin 'ya'yanta biyar ya salwantar da duk wani muradinta, ya gurguntar da tunanin gobanta. Ta sha tambayar kanta, shin menene laifin yaran da aka saki mahaifansu? Wani dalili zai sa a wufintar da tasa rayuwar zuwa matakan rugujewa? A zuciyarta tana da yaƙinin da mahaifiyarta bata yada ita a jujin gidan mahaifinta ba, da bata samu rayuwarta a kaso 70 na cikin matsalolin da take fuskanta ba. Bare har hakan ya bibi rayuwa abin da ta haifa. A tsammanin ta ‘ya'ya rabin farin ciki ne ga rayuwar iyayensu. Farin cikin su kan ruɓanya nasu komai rintsin da za su fuskanta. Ashe ba haka ba ne? Ta ɗauki kwagira a kanta domin kyautata muradinta. Ta tura ruwa a kura domin goben ‘ya'yanta. Zuciyarta na yawan tambayarta, me yasa ta uwa ta wofintar da ita? Takan ji an ce uwa uwa ce ko da ta buzuzu ce. Amma me yasa ta uwa ta kasa amsa suna? Ina karin magana da Hausa suke cewa uwa dajin ɗanta. Tabbas ita kan bai mata rana ba. Ba ta da masaniya yaushe ne za ta daina kuka rashin mijin marainiya. Ba ta da yaƙinin inda za ta nemo asalinsa, amma tana ji a ƙasa ranta wata rana za su dara. Zuciyarta ta bushe yayin da idanunta suka ƙeƙashe. Ba ta duban kowa a yanzu bayan ‘ya'yanta. Su ta maida madubi kuma fitilarta, domin ta lura kowa kansa da rayuwarsa ya sani. Sai dai ba ta da tsammanin akwai ƙaddarar da take sanda tana bibiyar rayuwa ɗaɗayan da ta ƙwallafa wa rai ya zamo kamar ruhinta. Alawi ya wada Alfa. Kasantuwarta sakaryar baiwa wadda ta hakikance kan cewa lallai sai yanzu ne ta faɗa duniyar da ta dace da ita. Rayuwarta ta gauraya da duhun da makanta zuciya ta sa take wa kallon haske. A gurɓataccen tunaninta, a baya rayuwa take mara galihu. Haɗuwarta da ‘yantacciyar baiwa ya ba ta lasisin da take ganin ta wanke duk wata tsatsa da take kewaye da zuciyarta. Ta tanadi muradai da yawa da sai yanzu na hango himmatuwar cikarsu. Ta yi wa kanta alkawarin ruwa da iska, babu mai mata waigi da kusancinta da wannan baiwa, ciki kuwa har da abin santa kuma alfaharinta, Dr. Aliyu Ibrahim Maitama.
Domin zuciyarta ta gama tabbatar mata da shi ne tsanin da ya kai ta ga rungumar kundin zunubanta, wanda duhun rai ya sa ta gazgata cewar shi ya rintumo mini su cikin duniya ta. Don haka tare za su yi hadda karatun, tare za su kwashi zunuban, haka kuma tare za su koka, ko da hakan zai kawo ƙarshen numfasawarsu. To, abokan hira, ga mu akan hanya. Tafiya ce tsakanin duhu da haske. Ban sani ba ko ya zo daidai da muradanku ko kuma akasinsa. Ni dai fata na a yayin da shatuwar layukan uzuri ya gindaya a tsakaninmu, ku zama masu fahimta ta. Za mu fuskanci rayuwar waɗannan jaruman mata guda uku, wato Fatima Aliyu Shira, Maryam Tukur Malumfashi da Alawi Yawada Alfa, wanda suke da labari mabambanta kuma masu kamanceceniya da juna. Da fatan za ku kasance da ni. Babi na ɗaya. Fatima, wai me yasa baki da mutunci ne? Ke kullum cikin ƙorafi kike? Ke wace irin mace ne? Haka kika sauran mata na yi a rayuwar auren su? Samir, ka kira ni duk sunan da ranka yake so. Amma wallahi ka ji na rantse ba zan juri wannan cin fuskar ba. Ka faɗa min wani haƙƙi ne naka bana saukewa. Kawai saboda san rai irin naka ba siɗi ba saɗa, sai ka dinga ƙirƙiro fitina da bata da tushiya don kawai ka ɗaga min hankali. Wai me yasa baka da imani ne? Baka tausayi na ko kaɗan wallahi. Kallonsa take da maɗaukakin mamaki. Zuciya tana sanar da ita ko dai ya sha wani abun ne, domin wannan ba wanda ta saba rayuwa da shi ba ne a baya, wanda yake raba lokacin saurin tabbatar da ƙaunarta a zuciyarsa, tare da tabbatar da mutuncinta a koda yaushe. Mamakinta ya sake hauhawa daidai lokacin da ya kama ta duka da bahagon hannunsa. A sukwane ta goce tana karewa da siririn hannunta. Ta kai kallonta kan dogon yatsunta, waɗanda suka ƙawata da jallallen da ta shafe lokaci tana manna salatif don kawai ta faranta masa. Amma kuma dawowarsa bata amfana mata komai ba sai kayan takaici. Wanda da a baya ne, yana shigowa da kuzanta kunshin nata zai soma kafin komai. Ta ja da baya tana girgiza kai. Ka yi komai Samir, amma kada ka kuskura hannunka ya kai jikina da sunan duka. Wannan shine babban kuskuren da zaka tafka a rayuwarka, kuma mafi muni. Zan baka mamaki fiye da tawo. Ta ji saukan mari a kwancinta, wanda ya haddasa mata hantsilawa har ta buga bakinta da kujera. Kallonsa take, sai diri yake kamar mahaukacin kare. Gadan-gadan yayo kanta kamar mayunwacin zaki, yana numfarfashi kamar matashin ɓauna. Bara in gwada miki tawa kalar tarbiyya kafin ki nuna min taku. Wai ku kuna takama da boko da an yi magana ku kira yanci ko? Gaskiya sai yanzu na amince da batun Samir, amma zan nuna miki kuskurenki. Ni ba sauna ba ne, ba zan ɗauki cin kashin da 'yan gidanku ke wa maza ba. Samir, ta yi furucin tana ja da baya, leɓanta na motsa da wani irin karsashi. A saitin idanunsa take aje masa kallo cike da tuhuma. Tabbas sai yanzu ta ƙara ganin wautarta na yanke auren Samir. Kuskurenta na farko shine rashin sanin waye asalin Samir ɗin. Kawai tana masa kallon da take wa tarbiyyar ahalinsu ne, kasancewarsa ɗan babban gida. Shi yasa babu wani jinkirtawa ta amince da shi. Ashe kallon kitse ne take wa rogo? Amma abu na farko da ya kamata a ce ta duba shi ne, waye abokinsa? Zuciyarta ta tunatar da ita a cikin raɗa. Jabir. Ta rintsa idanunta tana tuna waye Jabir ɗin. Wani matashi ne da duk unguwarsu babu mai rashin jinsa. Iyaye da yawa sun yi wa yaransu shamaki da shi, ciki kuwa har da yayinta mata. Babu yadda ba a yi ba ganin an raba su, amma ya ƙi jin magana. Dalilin zaɓarsa ne mahaifanta suka shata mata layi kan ahalinta, kuma ta ce ta ji ta gani. Sai gashi tana girbar shukarta tun ma kafin a je ko ina. Rabon da ta taka gidansu ta ranar da ta je Samir ya ɗauko ta, amma gashi ga mahaifinta ya kasa gaishe shi. Ranta ya ɓaci har ta kai ga ta buɗe baki ta tanka. Sai dai amsar da ya bata ta sanya gaɓar jikinta, ta kuma tana ta da ita kuskuren da ta tafka gobe rayuwarta. Akan me zan gaishe shi? Saboda ya haife ki? Da ya haife ki ai hana ni auren ki. Ƙaninsa shi ya aura mini ke, kuma baya so na. Wani rugugi ta je ya faɗo mata na tashin hankali. Tabbas sai yau ta sake tabbatar da wa take aure, domin sosai ya ɗaga murya ya bata amsa. Ta kuma tabbatar ya yi haka ne domin mahaifinta ya ji, kuma ya ji ɗin. Karo na farko kenan da ta soma nadama aurensa. Mahaifinta kuwa murmushi kawai yana barin gurin zuciyarsa cike da ƙuna, domin abin da ya gudan mata kenan. Irin rayuwar da baya maraba da ganinta a ciki. Haka ta ja kafa suka bar wurin. Sai dai a ranar kwana suka yi suna tashin hankali. Babu kunya ya buɗe baki ya dinga yaɓa mata maganganu wanda kare ma ba ya ci ba. Ta yi kuka, ta yi nadama mara amfani. Haka suka ci gaba da rayuwa yau fari gobe tsimma. Tsuguna ba ta ƙare ba, domin watan ta biyu a gidansa ya so maka mata ‘yan mata. A gabanta zai shigo da duk macen da ya niyya da sunan ƙawa, haka ma waya. Gidanta ya zama kamar dandalin ‘yan iska, ya kawo abokai su sha shisha.
Ta yi magana ya naɗa mata dukan kawuka, kuma ba zai hana shi ya sanya ta aiki ba, kuma dole ta yi. Tana jin kunyar kai ƙara gida, domin ƙiri-ƙiri mahaifanta suka kasa tankwara ta a kansa, wanda sanadin hakan igiyar auren mahaifiyarta guda ɗaya ta girgiza. Sanadin da ya sa hatta da dangin mahaifiyarta suka ƙaura daga lamarin aurenta. Danginsa ma ba zuwa gidan suke ba, domin shi ya fita zakka a gidansu. Mahaifinsa mutumin kirki ne, amma sai da ya kasance dalilin Samir ana zuwa har gida a ci mutuncinsa, saboda bin 'ya'yan mutane da hure musu kunne. Ita kanta rabon zama ƙarƙashin inuwa aure ne ya ginda alaƙa a tsakaninsu, amma duk 'yan matansa na baya sai dai ya wanke su ya gudu ya sauya wata, da kin gama amfani a wurinsa kuma sai ya ƙara nemo wata. A hankali ta buɗe idanunta ta sauke su a kansa. Sun kaɗa sun yi jazir. Murmushin tsakiyar leɓa ya saki, yana aje kallonsa a saitinta. Kallon tsakiyar idanu ya mata. A wannan karan ya yi nasarar ganin muradinsa, wato rauni a tare da ita. Yana kallon yadda kowace gaba ke amsa saƙonsa. Zagaye ta yi na sakan 2, ya ƙyasa hannuwansa ƙyas, ƙyas, ƙyas. A lokaci guda cike da karsashi ya furta, "Haba Fatima, me yasa kika kasa gane cewa mu maza dangin gujiya ne?" Ta yi murmushi mai sauti, ƙwallo da take adanawa tsawon lokaci ta samu zubowa. Yau ɗaya ta ji karsashi da muradin son maida masa martani. Tabbas Samir ka zamo mini dungu a cikin rayuwata. Sai dai ka sani ba kowace mace bace take zama. Ƙarasa mana, ba kowace mace ke zama namiji ya taka ta ba ko? Ai ban yi mamaki ba, tambarin ahalinku ne wannan. Samir ya ishe ka. Kana faɗin ahali, ahali. Shin kai kana da? Ba ta samu zarafin ƙarasa abin da take son faɗa ba, ya kaɗa kai ya fice wasa. Dubansa take. Kowane motsi nasa yana aje mata tabo mai girma ne a ranta. Karo na barkatai ta sake kai idanunta yana gab da fita. Tafiyarsa yake hankali kwance, yana aje taku kan daga-digansa cike da sarauta. Sautin muryarsa ke fitar da waƙa da ke nuna zallan nishaɗinsa. A hankali ta fashe da kuka mai cin rai. Ta lamshe idanu tana ayyana lalle maza suna suka tara. Ta shafe mintuna 3 a zaune ta ji sallamar Mama Khadija. Hakan bai sa ta mai da hawayenta ba, domin abokin kuka ake faɗa mutuwa. Da sassarfa ta ƙarasa tana rungumata, sai ta ɓalle da kuka kawai, kanta yana wani irin sarawa. Ko ban faɗa ba Allah zai saka min wallahi. Da hanzari ta kalle ta, bakinta har rawa yake. Me yasa kike haka ne ƴata? Kin san ko illa mace ta nemi sakayya akan zaluncin da mijinta ya aikata mata? Ba fa komai kike yi ba face daɓa kanki wuƙa. Ta wani gefen bakinta ta yi a karo na barkatai. Ta ɗora hannunta akan ɗan matashin cikinta da ya soma girma, wanda har gobe wanda ya silla samuwarsa bai san da zamansa ba. Asali ma tana da yaƙinin da ya san haka, da tuni ya yunƙurin kawar da shi, domin bai shirya wa hakan ba. Duk wani take-takensa tana lura da shi, shi yasa take taka tsantsan wurin tabbatar da bai san da wanzuwarsa ɗin ba. A duniya yanzu kam, wannan ɗan tayan cikin nata shine kaɗai take kallo ta ji tana da wani abu na ɗagawa wanda za ta kalla da idanun rahama a duniyarta. Kin ga wannan abin da kike tare da shi? Bata bari ta amsa ba ta ci gaba. Ko ba daɗe ko ba jima, shi kike nema a makoma, matuƙar zaki nemi sakayya. Ai abin cikin ƙwai ya fi ƙwan daɗi. Kina roƙon Ubangiji ya saka miki akan abin da ya aikata miki. Sakayya kuma kan ahalinsa za ta tabbata, domin abin da ya taɓa su shi ya taɓa. Kina son ki haifi ta tashi a irin rayuwar da kike ciki ne? Da hanzari ta girgiza kanta. Kauna abin da ke cikin nata yana ƙara zagaye lungu da saƙo na zuciyarta. Ta ɗora kanta akan kafaɗar ‘'yar uwar tata. Wani kuka mara sauti ya ƙwace mata. Mama, na kasa fahimtar dalilin da zai sa a kira mutum miji, amma hakan ba yana nufin mace ta zama tabar mazamansu ba. Komai namiji ya sai a kira shi da ado. Bayan kuma idan aka yi masa duban tsanaki, dodon ado ne ga rayuwar ‘ya mace. Wannan wani irin rayuwa ne da farin ciki da nutsuwar mace ba su da muhimmanci a gidan aure. Wace irin al'ada ce da ke mantawa da cewa mace ma abar halitta ce mai zuciya a cikin ƙirjinta? Jijjiga ta ta shiga yi, tana jin wani irin karsashi a ƙasa ranta. Wai yaushe ne ‘ya mace da rayuwarta za su huta a doron ƙasa? Sai sun mutu. Wani sashi na zuciyarta ya bata amsa. Da hanzari ta girgiza kanta tana ƙoƙarin ɗago da kumajinta. Bayan ta ci gaba da bubbugawa, murya a tausashe ta furta rayuwa ba komai bace. Kowace mace da kika gani da irin nata ƙalubalen. Duk macen da ta ce miki bata da matsala a gidan aurenta ƙarya take miki. Yaudarar ki take. Rayuwa ce da lissafi baya haɗa ta. Rayuwa ce da ta bambanta da kintacen zukatan masu shirya ta. Kada ki yaƙinin fara ta da matsala. Haka kuma kada ki gangancin gina ta akan turbar da zaki da na sani. Kai ta gyaɗa mata kawai, ta taune gefen bakinta. Har sai da ta soma jin gishiri-gishiri na bin tsakiyar wushiryarta. Me yasa?
Haka rayuwar mata za ta kasance? Kullum su ne koma baya? Na ji aure shine mutuntakar mu. Shin aljanna ba ta samuwa ga 'ya mace ne dole sai ta hanyar aure? Idan biki aure ba ke ce lalatacciya. Amma kuma yayin da kika karɓi alamantuwar martaba aure, sai ki zamo baiwa. Baiwar ma ba irin wadda ta amsa sunan baiwa mai bauta ba. Sai ki zamo baiwa da za ki karɓi kowace irin ƙasƙantacciyar rayuwa, saboda kawai an makala miki kalmar nan ta mace matar aure? Zuwa lokacin kuka ya ci ƙarfinta, ta zame daga riƙon da ta mata tana shashsheka da girgiza kai. Gaba ɗaya rayuwar mace abar tausayi ce. Ita ɗin ba ta tsinana a kanta komai. Wata irin bishiya ce ga rayuwar na raɓa da ita. Da rassanta ba sa amfana da ita sai wasunta. Ƙwarai ina tausayin rayuwarmu, domin tattare take da masu buƙatarta da yawa. Bishiya ce guda ɗaya, amma ƙarƙashinta za ka riski tarin masu buƙatar kusanci da shan inuwarta. Ba don komai ba, sai don dukkansu rayuwarsu na buƙatar ta. Ga ta dai da rauni, wanda ita tafi cancanta da a tausayawa, amma kuma kash. Sau tari za ki riski ya mace yayin da take yarinta mahaifiyarta ke kula da ita. Idan ta girma ta tasa kuma burinta shine ya zan kwatanta wa mahaifiyata irin kulawa da take min. Wanda a wannan lokacin ita kanta mahaifiyar burinta kenan. ‘Yarta ta tasa, ita ma ta samu abokiyar taya hidimar rayuwa. Tafi tafi ƙannanta na buƙatar ta wajen hidimarsu. Yau da gobe sha'awa da burinta kan sauka akan ni ya kamata in ɗauki hidimar gidanmu ta fannin aikace-aikace. Ba don komai ba, sai don yadda aka gindaya tunaninta akan haka. A kwana a tashi a sada ta da ɗakin aure. Sannu sannu sai girma ya hauta. Hidimar gida da ta mai gida. Kwanci tashi kuma hidimar ‘ya'ya, renansu, tarbiyyarsu har zuwa girmansu. Yayin da suka tasa kuma fargabar ta kulawa da rayuwarsu. Idan ta aure da su kuwa inda bai dace ba, to tsugune bai ƙare mata ba. ‘Ya'yanta na buƙatar ta, mai gidanta na buƙatar ta, ƙannanta na buƙatar ta. Shin anti, ita kuma wa za ta buƙata? Duk wannan bai sai ya ɗarsa tausayi da ƙaruwar mutuntakar mace a idanun wasu mazajen ba, sai ma zamantowar ta a bar wofintarwa. Anya akwai mafi cancantar dacewa da a tausayawa sama da rayuwar mu? Fatima ta faɗa da murya mai zurfi. Ta saka idanta cikin nata na wasu daƙiƙu suka kalli juna. Kafin ta ce, na san ke aka zalunta, amma hakan ba zai hana in baki haƙuri ba, don wata rana sai labari. Duk wani yunƙuri da zaki yanzu ba shi da wani alfanu. Sai ta kaɗa kai tana limshe idanunta. Sosai take jin tsanar halayyar mijinta har cikin ranta, tare da soyayyar Mama Khadija har tsakiyar ranta. Sake dafe kafaɗa Fatiman tai, amma kuma ta kasa furta komai. Ta rantsa idanunta, komai na wulga mata daki-daki. Da wani irin karsashi zuciyarta take matsewa. Karo na ba adadi take jin kewar kusanci irin na ‘yan uwantaka. A ƙasa ranta rayuwarta take haskowa. Tana jin ina ma tana da mai ƙwarara mata gwiwa kamar yadda take ƙarfafawa Fatima. Ina ma tana da wadda za ta ɗora kanta akan kafaɗarta ta yi kuka. Ya Allah, ko da bata samu mafita ba, ko da bai share mata hawaye ba, ya furta mata cewar ki yi haƙuri, ‘yarki za ta dawo gare ki, za ta yafe miki, kuma za ta yi miki uzuri. Duk da ta sha jin kalaman daga umarnin zuciyarta, amma tana muradin mai furta mata su cike da ƙarfin gwiwa. Tana son a faɗa mata komai zai wuce kuma yaushe. Tana buƙatar nauyin da ƙirjinta ya sauƙaƙa. Tabbas tana buƙatar wannan. Tana tsoron ranar da haƙƙin Maryam zai soma walagigi da rayuwarta. Tana sunan yarinya kaɗai na bata faɗuwar gaba, ballantana kuma tana da rayuwar da ta baro ta a ciki. Anya ko Ubangiji zai gafarta mata bisa kuskuren da ta aikata? Anya rayuwa za ta tafiyar mata yadda take buƙata, matuƙar ba ta sadu da Maryam ba? ‘Yar da ta bari babu waiwaye tun bata isa ajiyewa ba? ‘Yar da ta yi wa shamaki da jin ɗumin uwa tun bata fahimci kima da muhimmancin hakan ba? Tabdija, lallai kuskuren wasu. Akwai kurakurai fa da yawa. Akwai kurakurai da muke tafka da dama, wanda daga baya za mu zo muna da na sanin su, wanda daga baya suke bibiyar rayuwarmu. Idan muna ganin kamar ba su shafe mu ba, komai daren daɗewa za su biyo mu. Abokan hira, zan so ku bi ni a cikin wannan labari cikin nutsuwa, ku bani hankulanku domin jin wani irin kurakurai waɗannan mata suka tafka, don su zama izina a gare mu, har mu tunanin ya za a yi mu kauce su, idan kuma sun ritsa da mu, ta ya za mu gyara su. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.